Da Allah ba rufa mana asiri ba. Yanzu ka je ka gani in ana maulidin Shehu Ibrahim, za ka ga ire-iren mu ba mu da ko kwabo a banki. In muka sa riga dole ka kalle mu, in muka fito da mota dole ka kalle mu. Yau a bayan ƙasa masu hawa mota almajiran Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ne. Almajirin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim shine zai hau motan kusan miliyan 1 kuma bai mallaki miliyan a banki ba. In riga ta fito kowane iri za ka ganta wuyan shi. Yanzu waye suke sa riga alfarma? Almajiran Shehu Tijjani. Almajirin Shehu Tijjani zai sa riga mai aiki daga baya har ƙasa, da ko sai sarakai. Yanzu ko sarakai me wani kyalle ne, hatta gezuna yanzu almajiran Shehu Tijjani har majina muke sharewa da ita. Ba komai ba, albarkar Shehu Tijjani. Ai dole mu gaji Shehu Tijjani. Kaga Shehu Tijjani a duk wata shi duk sallah biyar rigan da ya yi sallah da ita bai sa ta, wata yake sa sabuwa, saboda nassin Qur'ani, khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Shi wannan nassin ya ɗauka, duk sallah sai ya sa riga sabuwa. Ba wai a yadda ya sa jiya ya sa ba, ina arzikin ya wuce haka. Yana da almajiri, yana da tela, telan shi bai hude ne, sai wani in zai mashi riga, rigan wata ɗaya ke ɗinkawa, sai ran nan zai kawo ma Shehu Tijjani, sai ki kawo sai ran Juma'a. Sai ce shehi ka shaida na ganka yau Juma'a. Sai ce na yi maka shaida. Sai ce ana nan Shehu Tijjani ya rasu. Da Shehu Tijjani ya rasu, shi wannan bai Yahuda sai ce ina halifan Shehu Tijjani? Shehu Aliyu Tamasi ne lokacin shine halifa. Sai ce gani. Sai ce wata rana na yi ma Shehu Tijjani ɗinki, na kawo mashi, sai na ji labarin Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya gan shi ranar Litinin da ranar Juma'a ba zai shiga wuta ba, kamar ya ga annabi ne. Shine na ɗauko mashi ɗinkin shi na kawo mashi ran Juma'a. Ya ce me yasa kawo mu yau? Ya ce Shehu na ji an sai ya ce ba ni aikin nan da Shehu Tijjani a bashi wuri da Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙa. Yana karɓa ya ce Allah ka yarda da ni, ka karɓa, Allah karɓi raina a nan. Sai ya mutu a nan wurin kawai ya wuce aljanna bi. Kaga wannan ya ci bulus, ya ci garaɓasa, radiyallahu ta'ala anhum. Kaga ya wuce aljanna, ga falala, ga musulunci, ga ɗariƙa, kuma abokan Shehu Tijjani da yayi. Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mun dace, Allah ya sa mun dace don albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, yan uwa mu roki Allah ya raya mu cikin ɗariƙan nan, Allah ya kashe mu cikin ɗariƙan nan. Har wani malami yana addu'a yana cewa Allah, cikin da zaka ba matan mu su yi ciki, in ba za su yi ɗariƙa ba Allah ka sa ciki ya lalace. Haka wani yake addu'a ya ce ya Allah, matan da zaka bani in ba za ta zama almajiran Shehu Tijjani ba, kafin aure na da ita Allah kashe ta. In ya zama lallai ne ya Allah da mun ɗaura aure da ita Allah ka raba ni da ita. Saboda fana'i cikin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani gaskiya ne, ɗariƙan shi gaskiya ne, wallahi mu riƙe ta da kyau. Ana rikici a ce salatul fati kaza, salatul fati kaza. Ai kaga salatul fati sirri ne cika ta, akwai sirri. In ba dan ƙarfin salatul fati ba ta kai jauhara ba, ba ta kai jauhara ba. Jauhara da ka gani shifta ne, annabi ke gaya ma Shehu Tijjani, Shehu Tijjani yake gaya ma Aliyu Harazimi, ya shi kuma yake rubutawa. Shifta ne. Kaga in ka zo a lola, in kana da alola, duk in ka zo bacci ka gama komai, in ka jauhara so huɗu ba za ka yi wata ɗaya ba za ka ga annabi. Haka Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim faɗa cikin Kashiful Libas, ka duba za ka gani. In dai kana karanta jauhara kafa huɗu a baccinka kana da alola, ba zai kai wata ɗaya ba za ka ga annabi. Ai Shehu Bakari aka ba, Shehu Bakari ko jikan Sayyidina Abubakar ne, shine ya roki Allah ya ce Allah ka bani salati da yake kowane salati. Yana Ka'aba sai takarda ya sauka, ya karanta ya gani. Ana tawafi sai ce eh jama'a ina da magana, kowa na kallon shi. Sai ce Allah ya sako min da wani salati yanzu ga ta, duk wanda ya karanta ta so ɗaya da imani ya je lahira Allah ya sa shi a wuta, ya shaƙe wuya na a gaban Allah ya ce ƙarya nike, da Allah wasa zai wannan. Shi yasa salatul fati take da wannan sirrin.